Na wajen da'ira ba, ɗan uwanka ɗan faila ba na wajen faila Shehu Ibrahim ba, don ya yi ma wani abu ya zan baka haƙuri, ba za ka iya saka mai da alkhairi ba. Ƙur'ani ya gaya muna mutumin da ke saka alkhairi in an yi mai sharri, to sakamakonsa a wajen Allah, wanda ke yi mai sharrin nan, fa idan ladhi bainahu wa bainaka adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai ya zama maƙiyinka ya koma masoyinka. Abinda muke fata mu musulmi, mu kyautata ɗabi'unmu, mu zama masu haƙuri, mu zama masu karimci, mu zama masu juriya, domin masu cika alƙawali, masu gaskiya, masu amana, domin wanda yake wajen musulunci ya yi kyawawan halayen musulmi ya shigo cikin musulunci. Manzo Allah tun kamin annabta akwai wani wanda suka yi alkawali da shi, balarabe ne, suka yi ciniki, ya ce manzo Allah ya jira nan zai je ya kawo mai alkawalinsa. Manzo Allah ya tsaya wannan wurin, mutumin nan ya tafi, Allah ya mantar da shi sun yi alkawali da manzon Allah. Aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, aka kwana uku, sannan ya tuna da ya yi alkawali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya dawo ya iske manzon Allah yana jiransa, ya ce, "Bawan Allah, ka wahal da ni." Saboda haka halayen musulmi su zama kyawawan halaye na mutunta alkawali da mutunta haƙƙin ɗan uwa da mu'amala kowace iri, sannan mu zama masu gaskiya. Idan muka yi haka, sai wasu su shigo musuluncin nan albarkar kyawawan halayenmu. Mu kuma da muke 'yan ɗariƙar Tijjaniya, mu zama 'yan ɗariƙa kyawawan halaye, mu tarbiyyantu, mu karantu da karantarwar da Shehu Tijjani ya yi mana, wadda yake karantarwa ce ta manzon Allah. Mu so dukkan ɗan uwa Batijjani, mu girmama shi, mu tsare ibada, mu raya masallatai da ibada, mu tsare zikirin Allah, istighfari, salatin manzon Allah, son taimakon 'yan uwa, son haɗin kai da duk kyawawan halaye da ɗabi'u wanda bai cikin ɗariƙan nan, saboda kyawawan halayen masu riko da ita, ya shigo cikin ɗariƙar tamu. Haka wanda yake ɗan faila ya zama mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'u, mai son ɗan uwansa, mai girmama shi, mai mutunta shi, mai cika alkawali, mai gaskiya, mai ibada, mai tsoron Allah, da son taimakon 'yan uwa da soyayya ta gaskiya, domin ɗan Tijjani yadda ba ɗan faila ba ya gane 'yan faila su ne mutane da suke raye akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗo a ciki, kamar yadda Shehu yake faɗa: fahal tajma'ul ayyamu qauma Muhammadin ala nahjihi kai nastariha min al-gamzi. Ina ma dai a ce yau da gobe Allah ya taimake mu ya tattara al'umma Annabi Muhammadu akan tafarkinsa, ya zama komi namu muna yin shi yadda manzon Allah ya yi. Magananmu, aikinmu, zancenmu, halinmu, mu'amalanmu, kasuwancinmu, karatunmu, ibadanmu, kowace ya zama bata kauce makarantarwa da koyarwar manzon Allah ba. Yace in mun samu haka, mun huta daga dukkan wani zunɗe da cuta da dukkan wani zumurgudu da sauransu, za mu zauna lafiya. Saboda haka, ya ku ‘yan wannan makaranta ta Maulidin Manzon Allah makaranta ce ta karatu na haƙiƙa, karatun da zai bamu kyawawan halaye da kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawar ɗabi'a domin mu zama musulmi na gari. Saboda haka muna yi ma 'yan uwanmu baki ɗaya fatan alkhairi. Allah ya arzuta mu, ya sanya mu cikin zaɓaɓɓin zaɓaɓɓin masoya manzon Allah. Allah ya sanya mu cikin masu koyi da manzon Allah a zancenmu da aikinmu da halinmu. Kamar yadda wannan mazauni bayan maulidi akwai ɗan tsokaci da ya kamata mu yi kaɗan kamin aji abin magana, domin na san a wannan mazauni Muna.